Mutanen Jigawa, Allah ya ta'azantar da ku bisa ga abin da ya faru. Sako na gare ku duka, duk lokacin da ka gan tanka ya faɗi, mai na ciki yana haushi. In ka zo za ka ɗiba mai ɗin, mai ɗin zai kama da wuta ya cinye ka. Idan muna da wannan a cikin zukata, duk lokacin da mun gan tanka ya faɗi, ya kamata muna gudu ne, ba tafiya kusa da shi ba. Tankan nan kafin ya explode ba ya kai awa 2. Kusan lokacin da tanka ya faɗi, mai yana zuba. To su suna gani kama ba bari su dan ɗiba mai kawai su tafi, tun da yake ya faɗi immediately ba su ga ya kama wuta ba. Wallahi tankan na ashe yana kan shiri ne. Sanda ya kai awa 2 ana kan ɗiba mai ɗin kafin wannan tanka ya kama da wuta. Sai mu yi hattara. Mun san akwai azaba, akwai wahala, amma kar mu ci gaba da irin waɗannan abubuwa mu rasa rayuwarmu. Wanda sun ɗiba mai ɗin a jerrycan, wanda su sun ɗiba gallon, ina sun kai mai ɗin? Ba kai mai ɗin ko ina ba, gashi nan suna kabari. Wutar ya cinye da mai da na hannu duka, ya cinye da rai. Bari Allah ya ji kansu da kuma ta'azantar da mutane wanda suna nan da rai, domin ba shi da sauƙi.